Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na siyasar mu a yau. Shirin siyasar mu a yau kamar kullum shiri ne da yake kawo muku al'amuran yau da kullum akan abin da ya shafi siyasar Najeriya, jihar Kaduna da ma karamar hukumar mu ta Ikara. Yau a cikin shirin namu mun yi wani babban kamu wanda ba zan nuna muku shi ba sai mun fada cikin wannan shirin ka'in da na'in. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin namu na siyasar mu a yau domin ganin yadda za ta kaya. Sunana Ismail Hamza Ismail Presdo, nake cewa ku sha kallo lafiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku, yau koman mu ta kamo wani babban kifi. Wannan shine kifin da koman mu ta kamo. Da haka kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za ku ji gabatarwa daga bakin shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Honorable Nazifu Suleiman, tsohon ɗan takarar kansila na Ikara Ward.
A wace jam'iyya?
A jam'iyyar PDP.
To, Honorable, ga ka a cikin shirinmu na siyasar mu a yau. Me ke tafa da kai cikin wannan shiri? Da mu da masu kallo za mu so mu ji abin da yake tafa da kai.
To, abin da yake tafa da cikin wannan shiri shine saboda na ji cece kuce da 'yan hauragiya da waye gashi nan suna cewa jam'iyyar PDP ta mutu a Ikara da Kaduna gaba ɗaya. To gaskiya wannan maganan samsam ba ma abin da hankali zai ɗauka mana da kunne.
Ba ta mutu ba?
A ba ta mutu ba. Dalili ko anan shine ai ni na riga na san cewa har gobe abin da jam'iyyar PDP take da kan gina mutane, kawo wasu ayyuka na raya karkara da birane da sauransu, ai ba za a ce PDP ta mutu ba. Tunda kar ka manta fa, mun fa yi zaɓe fa 2023, ko kansila ba mu da shi, amma cikin iko Allah sai ana son PDP mun kawo ɗan masa tarayya, mun kawo na jiha, mun kawo sanata, kai gwamnan ma da shugaban ƙasar mun sai kawai kwacewa akai. Shi ne gaskiyar magana. Amma wannan kujeru da muka wasu ƙwaya uku, cikin iko Allah ka san da ba a san PDP bayan da ya fito a zaɓe su, tunda fa akwai wanda suke akan kujerun, sannan kuma ƙaunar da ake wa PDP yasa aka kayar da waɗancan 'yan jam'iyyar ta adawa ta APC, kuma aka kafa na PDP akai. Ka ku ai PDP yanzu tana Ikara da Kaduna gaba ɗaya tana aiki.
To ai kamar ina ganin yadda ɗan takarar ku na majalisar tarayya wanda ya yi hijira daga jam'iyyar ku ta PDP ya dawo jam'iyyar APC, jam'iyya mai mulki, ganin wannan hijira da ya dawo jam'iyyar APC suke ta raɗe in cewa ya dama shine ran jam'iyyar ku ta PDP, to kuma yanzu ba shi. Saboda haka kamar fitar shi a jam'iyyar taku ya sa PDP ta ƙarasa mutuwa.
Haba, turan kai da astan gafar laban da abinka. Misali, ai duk wani gogaggen ɗan siyasa wanda ya san siyasa kuma ya san me yake a siyasa, ai baka taɓa wurin jam'iyyar da kaka ci mulki a cikinta. Ka yi haƙuri, za ka faɗi ka faɗi a cikin, za ka nasara ka nasara a cikinta. Dalili a nan shine guda ɗaya. Ai abin da nake so gane a nan cewa wai ya tafi da mutane daga jam'iyyar PDP zuwa APC, ai tafi shi APC ai da mutum uku ya tafi, ko ba haka ba?
Mutum uku?
Kwarai ko, mutum uku ne rage tafi da su, ba wani ba. Daga wannan sakatare na local government na Ikara na PDP, sai wata can woman leader ne ina ganin ko menene a Kubo local government. To sauran kuma dama wannan yan kalara ne wanda yake su kansu ma ƙuri'a cikin gidansu ba su da ita.
Yan midiyan shi fanni ya tafi da su.
To ai wannan yan media labari ne, ai media mu ne media a Ikara.
Su ne yan kalara?
Su ne ai dukkan bana ga ma an kashe wancan mutum biyun da na faɗa ma, daga wancan woman leader ta Kubo local government, sai wannan Alhaji Iliya Tele kenan, sakatare na jam'iyyar PDP na Ikara. Sauran ko wannan na ukun shine nan, wannan yan kalara ne. Tunda na faɗa ma na yi iman da Allah, yanzu cikin waɗannan yaran babu wanda zaka ce ya kawo ƙuri'a gidansu, wai ya kawo ta wani polling unit ko akwati ko wata mazaɓa ko wani abu. Ka ku ai ya tafi da yan kalara ne. Shine gaskiyar magana. A babu gaskiyar magana. Abin da ya sana faɗa ma wannan magana anan shine guda ɗaya. A cikin waɗannan mabiyan nashi yaran da zaka duba gani, akwai waɗanda daga cikin gidansu ma ba a iya ce min su yi, su yi ba a ce yawa su bari su bari. An ɗauki kuɗi an ba yaro ko wani abu ko ba hasada muke ba, ka duba gani akan abin da aka ba su, wa suka taimaka ko kuwa suka ba iyayen suka ba suka hidima da su, ko su suka hidimar da yake gobe ana kallo ko wani abu irin wannan. Ka gane? To da haka in ka duba irin abu shine dan siyasa ma ya kamata ya dinga tunani a ce babban dan siyasa san me yake yi, ba wai tsintatte a hanya ba tana gara kamar yaro ne tsinci ta a hanya, in ya gara ta wani ma zai karɓa ya ƙara garawa. To shi wancan da suka to da shi ko aka kawo mana shi ya mana cushe lokacin aka zaɓe shi, ai an kawo shi ne a matsayin dama kawai kamar taya ce gare gare akan hanya aka tsince shi, ko ba haka bane na? Yanzu kuma ya bayyana mana kai cewa a matsayin shi butuli ne, mutunci da wasu abubuwa da aka nuna mai aka yi, wallahi tallahi bai gani ba, ko ba haka ba? Tunda abin da ke so gare na gurin shine kuskuren shi ƙwaya ɗaya, barin jam'iyya ina da nasaba kamar na faɗa ma da wasu abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Ya kasance a jam'iyyar ana zagin ka, Ko ana cin mutuncinka, ko ana sa 'yan social media su yi rubutu na wulakanci a kanka. In ya ce zai takara a PDP, na imani da Allah, ban yi tunanin akwai mutum ɗaya wanda za a bashi a ce ya fito neman wannan kujera ba. Za a iya ban mai kujera shi ci gaba dai kai, in ma zai so 100 ya yi so 100n.
Kana ganin idan da ya tsaya a jam'iyyar taku, za ku iya bashi ya ci gaba da takara kamar yadda yake so?
Ya yi koyi da ikirari da wanda ke cewa mai gidan shi mana Alhassan Ado Doguwa. Alhassan Ado Doguwa ya kasance shi ne ake cewa dingayi a tsakanin Tudun Wada da Doguwa.
Alhassan Ado Doguwa bai taɓa canja jam'iyya ba.
Ai ni a tunanin na gaskiya dai ban taɓa tunanin Alhassan Ado Doguwa canza jam'iyya daga inda yake ba. Saboda mene? Abin da aka duba gani a constituency nashi, yana wa mutanen shi abin da ya kamata daidai gwargwadon hali. Shi yasa wannan abin yasa mai neman kujerar ma aka rasa. To shi ma wannan yanda ya zo da farin jini, ba fa kuɗin shekara aka yi wai mahidimar da aka yi ba. Dan na imani da Allah cewa iri na
Lokacin da ya zo bai da kuɗi?
A'a, ba za mu ce bai da kuɗi ba, amma kuɗin shi ba su yi amfani a gurin yin zaɓen shi ba. Saboda abin da aka duba gashi na a cikin yau hidima ta siyasa, mun shiga ƙauyaku da lunguna da saƙuna, ko ba haka ba ne, a gefen garin Ikara. A ward guda 10 na Ikara, babu inda kafa na bataka akan Yarima ba. Misali, ko ba haka ba? Dalili a nan shine da kyakkyawan zaton cewa wanda suka yi mulki a baya ba za su iya abin da ya ba, sai ya kasance gashi kuma yau a jam'iyyar ta kamar riga ta mai wando ta mai gata, ita kuma ka fara watsa ma ƙasa ido. Saboda akwai wani baba a gurin shi, ba zan faɗi suna ba tunda bai kamata in kama suna ba. Akwai zaman taro da aka yi, ƙarshe kuka ya kama yi. Su da cewa mun ga cewa ya kawo mana mutumin da zai yi wani abu, gashi ya fita, shi ma bai yi shawara da shi a matsayin zai bar jam'iyyar ba, bantana kuma wani.
Me yasa shi kuka?
Abin da ya sa shi kuka, cin amana da ya kawo jam'iyyar PDP. Tunda jam'iyyar PDP da ta kawo shi wannan kujera a lokacin da
Wannan ramul kuna ta cewa ya ci amanar jam'iyyar ku. Ku ba kwa gani shi mafita al'ummar Ikara da Kubau ya kalla?
Ai ba magana mafita ba ne. Duk mai neman mafita a siyasa, ba ka canza jam'iyya daga inda kake kuma kana kan mulki, ba fa nema kake ba, kana kai ne shekara ta biyu ana kirar akalla kai shekara 2 nan gaba. In da laifi kuma matsala tsakaninka da al'ummar kake mulka, shekara 2 da ta rage za ka gyara wannan. Mu kuma abin da ya sa mu ya ci amana mu shine a nan. Ka ga na farko, idan ɗa a gida zai aure, ko ba haka ba, yakan zuwa ya tsuguna gaban mahaifiyar ce, "Baba, ina son aure." In baban na da abin da zai aure, zai mai wannan aure. In bai da shi, zai ce kawo abin da ka tara a haɗa a ma aure. In babu, a shiga cikin yan uwa, dangi da abokan arziki a haɗa a ma aure. To yau shi ya tashi barin jam'iyyar PDP, ka gane ko? Ba shawarar chairman party, ba shawarar sakataren party. A ward guda 21 da ake da su, ni dai baita na akwai ward da ya taɓa tara taro na mutum ɗaya kira ya ce a zo ku zo na, ina son ban jam'iyyar PDP sai da matsala kaza ko kaza ko kaza.
Bai sanar da kowa ba.
Bai sanar da kowa ba. Abin da shi gana shi ne a wancan Honorable Ahmad Tsoho Kargi, ba na mantawa, ina ganin akwai saƙonni da aka tura mai takardu na iban jam'iyyar PDP zo AP za a bai takara. Amma na iman da Allah, a waɗannan 10 na Ikara, na tambayi sakatare na wani ward a nan Ikaran, ba zan faɗi suna ba, ya faɗa ba ce wallahi ai kuma su takarda ta gayyata ya zo zama da su, kuma ya kira su akai na su ban jam'iyyar PDP. Suka ce mai ranka ne, in dai mulki kake nema a PDP, a san ka, aka san mutuncinka, ka yi haƙuri ka zauna PDP, in lokacin yin ka yi za ka yi da haka bai kamata ka bar jam'iyya ba. To kaga wannan, ka gane bambancin dan siyasar kan hanyar kwararo da aka samu da kuma wanda yake shi a ciki aka haife shi.
Shi waye dan siyasa kan hanyar kwararo?
A to ai misali wancan da ya ci amanan mana, ko ba haka ba ne nan?
Shi Yariman Dama.
Eh, gaskiya ne, saboda ai misali wanda ya san darajar shi, ta ya za a yi ga inda aka san ka a san mutuncin ka, ka tsallake ka tafi wani gurin da yake baka da kiwa, baka da mutunci? Misalin da zan baka a nan guda ɗaya, kai yanzu a ce kai ne babba a gidanmu, mahaifinmu mu 10 ya rasu ya bar mu gaba ɗaya, sai a ce gadon gidan ne yana hannun kai, za ka raba mana. To wannan gadon namu a nan gidan baka raba mana, sai ka ce mu tafi gidan wani, idan baban ya mutu a can, sai ka hada da wannan gadon na wannan gidan ka hada ka raba mana. Ka ga misali a nan, dan Allah zai hankali ɗauki wannan magana a nan wurin, ai ba zai yiwu ba, tunda ai can agola ne, ya je a matsayin agola, da shi da wanda suka bi duka agola ne, kuma sun je jam'iyyan suna yin su ƙara farraka musu tashin hankali da fitintunu iri-iri.
Wani ramul har yanzu shugaba ne shi fa, ko ne yake wancan jam'iyya.
Shugaba ne, amma wanda ya ci amana, kuma ka san kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana fushi da wanda ya ci amana a ran lahira. Kuma ni Allah tuba asan gafarla da zan ci amana jam'iyyar PDP, ni da ke dan ƙaramin yaro a cikin ta.
Honorable, me ka amfana da shi a wannan wakilci na Yariman Namun? Ai ka ce ka mai hidima.
A to ai kai ka san ma ka tambaye ni ma ka ce na mai Yarima hidima ko mai na amfana, ai wannan ina ganin kamar ma ni ka saka mu ka kirjina ne.
Baka amfana ba kenan.
To me na amfana da shi? An ce mun yi takara, an ba mu 250,000 mun saka mu sai to wanda ya ce an ban 250,000 ya kawo receipt din an tura mun 150,000 ganga.
Lokacin da yake jam'iyyar ku fa ku ne yan gaban goshi.
A'a, ai ni ko da ke cikin jam'iyyar mu ni ba dan gaban goshi ba ne, kafin zaɓe ne na kasance dan gaban goshi, tunda ana so a zama matsalar Ikara da a gane cewa ni ba zan iya kulla kisisila Da haɗa fitina tashi hankali tsakanin wanda wani ba, sannan in kai mai. Sai aka ƙoƙarin wasu daga cikin na jikin shi wanda suka mamaye shi, mamaye zuciya can da wasu abubuwa na surkullansu. To mu dai ba zai aiki a kanmu ba, tunda sun je sun kai mai cewa ina zage shi, ina cin mutuncin shi, ina waye, ina zama na ce ni kuma na rantsa da Allah sai na sa ₦50,000, duk wanda ya kawo hoto ko bidiyo ko receipt ko voice ko kira wanda na mayari mana ci mutuncin shi, wallahi ya ci wannan kuɗin. Kuma sun kasa kawo.
Ba kawo ba wanda.
Babu wanda, inda wanda ko gobe wanda ya kawo, wallahi zan ba da wannan kuɗin.
Suna screenshot ba.
Na baka dama su kawo screenshot. Kai ni ba ka zan faɗa ma ba ma maganar Yarima ba, daga kan jam'iyyar adawa ta APC tun a baya da aka yi CPC, adawa APC, ka gane ai, an yi APP a RP, duk irin wannan an yi. Wanda ya taɓa kawo wata magana ko saƙo na cin mutuncin wanda na fara siyasa ta zuwa date zuwa yanzu, wallahi na samu ₦100,000. Na ma ƙara daga 50 ɗin, na tafi 100,000. In dai cin mutuncin wannan in yi dan an ce na zagi wancan ko na ƙalubance ko wani abu irin wannan aka da bai, in dai an kawo, wallahi na sa wannan kuɗin. Shine
So honorable, kuna ta kumfar baki saboda fitar shi Yariman Damo daga jam'iyyar ku ta PDP zuwa jam'iyyar adawa. Amma ga shugaban wannan, ga Atiku Abubakar, ɗan takarar mai neman shugabancin Najeriya, ya tsallake jam'iyyar taku ta PDP ya koma jam'iyyar ADC, ba ku ce komai ba.
To alhamdulillah, abin da nake so gane a nan shine guda ɗaya. Ai Atiku Abubakar ta kan shi zan fara, saboda ai mutum ne wanda yake duk ɗan jam'iyyar PDP mai hankali cikakke na tsatse mai tunani ba makakke ba, ya san barin Atiku Abubakar jam'iyyar PDP matsala ne. Saboda menene? Atiku Abubakar ƙashin gadon baya ne a jam'iyyar PDP. Saboda tun daga matakin national level har world level kuɗi suna amfani a lokacin zaɓe na PDP. Kaku idan ya bar jam'iyyar PDP, ai ƙarya ne mu zage shi ko mu ci mutuncin shi ko mu kalubalance ko mu ce kaza kaza, saboda ai ya ma jam'iyyar abin da ya kamata. Kuma ɓacin ran faɗan shi da su Wike ya sa ya bar jam'iyyar PDP. Amma ai ko gobe Atiku ban taɓa tunanin cewa ba zai dawo PDP kuma ya takarar shugaban ƙasa ba. Shine gaskiyar magana. So in kuma ka koma ka sai masa tarayya, wannan ya fita muna kumfan baki, dole mu yi. Dalili ko a nan shine Atiku Abubakar, kafin in ga Atiku Abubakar, in a adalci za mu na siyasa ko na rayuwa, na ga ɗan masa tarayya. Saboda shi constituency na yake mulka. Atiku ko in ya takara dukkan national level Najeriya yake mulka gaba ɗaya, ba iya state ɗina ba. So da haka mun yi kumfa aka wannan shine na kusa da mu, kuma shine wanda a duniya da mafita tallan shi. Na rantse da Allah mun shiga wasu ƙauyuka sun ce kai ba mu san ɗan takarar da kawo mana, mun ce mu kuka sani, in ba a ba ku neme mu. Kuma har gobe akwai da na gan shi, wallahi ƴan wasan ɓuya muke da su. So na ji Haka yake, sakamakon na ji kunya, tunda banda Allah ya hore mana ɗan sana'ar da muke a hannu, muna ɗan samu in si mana koken ₦100, mu ɗauki ₦10 mu ba su.
Akan Yarima? Kuna ba su wannan ₦10 da sunan Yarima?
Wallahi Na sha yin kyauta a baya da sunan Yarima, kuma bai taɓa bani biyar in bani ba.
Ya musu?
Amma a yanzu na rantse da girman Allah ba zan iya ba da kai farce na a yanke, kaga da su makai da farcen ake zubarwa ake, wallahi ba zan iya bayarwa akan shi ba yanzu.
Wannan ba adawa ba ce ta shi.
Ba adawa ba ce. Dalili a nan guda ɗaya. Yau na faɗa ma, ko mahaifin da ya haife ka a rayuwa, in ka mai wahala a ce ku uku 'ya'yan da ya ka haifa, sai a ce ka fi zuwa gona, kana jin magana shi, kana abin da ya saka, sai ya kasance yau ka tashi zaka hidima a rayuwa bai ma ba. In zai adalci ya san bai kyauta ma a ce ka ci gaba da ma wannan abin da ya kamata ba. Shine gaskiyar magana.
To, honorable, muna ta cin karo da hotunanka a liƙe a kafafen sada zumunta na fitowar takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau a wannan jam'iyya taku ta PDP. Menene gaskiya, ya abin yake?
To gaskiya ne wannan magana taka, ka faɗa ko da laba ga mu. Saboda ban taɓa tunanin ka wannan tambaya a nan Takara ba wai insha Allahu takara da gaske ne.
Da gaske ne takarar za ka yi? Wasu suna ta cewa cakulkuli kawai kake.
Ba cakulkuli ba ne, ai dama mu muna son gurin. Wasu ne suka zo bakin haure suka yi babakere suka tara wurin. So in mu fito mu samu nemi wannan gurin, a lokacin za a ce muna adawa da su ko muna bakin cikin abin da suke. To yanzu tunda ba su, ai fili na kowa ne. A lokacin da ya fito takara shi ma ai ba shi kaɗai ba ne, da manya da yara da ƙanana wanda suka nema, aka zo aka zauna a teburin sulhu, aka tafi, wasu ba zai taɓa, aka yi primary election, kuma Allah ya bashi da ƙuri'a fa biyu ya ci primary election. Ni kuwa ina tunanin cewa a yanzu tsakanin Ikara da Kubau, in Allah ya so yarda, ko gobe aka ce Honorable Nazif Suleiman Ikara sun zo mu shiga Kubau Local Government domin ka tura da kana san Allah ya da award guda 11 na Kubau Local Government, na yi imani da Allah babu inda ba zan tara ma dan adam ba.
Honorable, wannan ra'ayinka ne fitowa wannan takarar ko ra'ayin wasu magoya bayan ka?
To gaskiyar magana, fitowa ta wannan takara ta Ikara da Kubau, ra'ayin ma daga inda ya fara daga ƙaramar hukumar Kubau ne. Don haka wannan dalilin da ya sa kenan kuma na ga Allah ya ce ai mai nema ya tare da samu. Kar ka manta a bayan wani ɗan siyasa a nan garin, ba zan kama sunansu ba, amma yanzu ya yi marib ya gama.
So akwai wanda yake shigo lokacin na ganin cewa mai yake ko ya ce ai da wahala wanda ya fito ya ma ta fitowa neman takarar kansila ma a lokacin a bashi wancan din, a ce ba zai iya ba. Kuma da Allah ya tashi ɗaga shi ya kama hannun shi ya tafi sai da ya kai rep. So da haka mu ma lamarin miƙa wa Ubangiji duk abin da Allah ya gare mai kyau ne. Takara ta Ikara ko da gaske ne. Yanzu ma aka fara shirin, kuma shirin na a ƙasa, mun bin Allah komai, za mu ci gaba da nema da yin addu'a. In alkhairi ne Allah Ubangiji ba mu, idan ba alkhairi Allah Ubangiji mana alkhairi. Tunda dama an ce a yaran su wani ya ce mun wai mutumin da bai iya sayan fom ɗin takarar kansila ba, wai gashi ya fito Ikara da kotu, a ga mai Allah ne yake ba mutum ba, kuma mun Allah ya iya mana. Shine gaskiyar magana.
To wanne kira za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP game da kakan zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027?
To ni abin da nake roƙon arziki shi dan girma Allah a yi siyasa mai ma'ana. Kada a yi zagi a social media, kar a haɗa a yi faɗa, kada a ci mutuncin wani. Saboda abin da mun bari shine siyasa tana da iyaka. Mai iyakarta a nan shine ran da a ce mai mulkin da kake hayaniya akan shi ba shi akan mulkin, ko ya rasu ko akasin haka, ko ya ta juya mai ka kai da ka faɗa da jama'anka za ka ji kunya. Ƙila wani yayanka ne, wani babanka ne, wani ɗan uwanka ne. Da haka mu taru da jam'iyyar adawa ta APC da PDP, mu taru mu zauna lafiya. An gama siyasa, yanzu mulki ake, a yi haƙuri, wanda Allah ya ba mu a bi shi, a ci gaba da addu'a da biyayya. Wannan ni shine jan kunne ga 'yan jam'iyya na. Na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, duka duka a nan zamu daga aya, sai kuma wani makon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kun dai da tattaunawa mu ta kasance da Honorable Nazifi Suleiman, tsohon ɗan takarar kansila a jam'iyyar PDP kuma ɗan takarar majalisar tarayya mai neman wakilcin ƙananan hukumomin Ikara da Kubau a yanzu. Saboda haka sunana Ismail Hamza Ismail nake cewa sai an jima ku.